Mu da Allah muka dogara kuma zai isar mana. Saƙon Janar Abdurrahmani Tchiani jim kaɗan bayan kammala taron ƙungiyar nan ta ECOWAS da ta gudanar a yau 10 ga watan 12 shekarar 2023 da muke ciki a babban birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya, wanda a yanzu haka ƙungiyar ECOWAS ɗin ta tashi daga taron, sannan kuma ta fitar da wani sababbin matakai da za ta ɗauka akan ƙungiyar nan ta ceton ƙasa wato CNSP. Har ila yau a yau 10 ga watan 12 shekarar 2023 aka gudanar da wata hira ta musamman da Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda ya wasu batutuwa akan takunkumin da ma kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin, kamar yadda za ku ji saƙon Janar Abdurrahmani Tchiani. Fatan mu dai Allah ya riƙa masa ya kuma yi masa jagora. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Muna takunkumi ya zama ruwan dare gama duniya. Ƙasashe duka na ta fama da shi. Sai dai namu inda ya bambanta shine ga wanda duniya ke fama da shi, ga wanda ƙasashen ECOWAS sun ka ƙirƙiro muna cikin takunkumi. Kaga sai an ka ƙara ma ciwo wani ciwo. To amma ciwon da ba Allah ya sama ba, ɗan mutum bai iya komi. Mun raida mun dogara da duk abin da ya samu ɗan adam jarabta ce ta Allah. Duk da haka nan ba mu kwanta ba. Bisa kai ga tsadar rayuwa da 'yan ƙasa ke fuskanta, mun ɗauki matakai. Na gaya ma matakai na diplomasiya da za su sa da raida Allah mu samu abinci isasshe da zai tsowa ya rage tsadar rayuwa. Na yi zancen hanyoyin da mun ka ilisahi da abokan arziki da ake kewaye da mu, mun ka buɗe don a samu a shigo da abinci, 'yan kasuwa su shigo da abinci isasshe. In akwai isasshen abinci, ba za a samu tsadar rayuwa ba. Sai dai a samu tsadar rayuwa wancan na farko da na ce ma ruwan dare ne gama duniya, tunda abincin inda za a sayo shi ya ƙara. Kenan dole in ya shigo Nijar ma ya ƙara. Amma duk da haka nan akwai hanyoyin da mun ka ɗauka, su ne na gaya ma na ragewa tax, haraji waɗanda 'yan aikin gwamnati ke amsa dan ƙasa, shi ma dan arzikin ƙasa. Sai dai ana sara ne ana dibin bakin gatari. Tunda muna cikin mawuyacin hali. Ƙasarmu Nijar, takunkumin da an kasa mata ba a taɓa samun wata ƙasa duniya ba. Tarihin duniya ba a taɓa samun wata ƙasa shi ba. Waccan tattauna da mun kai, na ce ma hatta da iska, inda suna da ƙarfin hana iska ya shigo Nijar. Dan dai a tankwara mu a sa mu yi abin da ba ƙasarmu yake unhwana ba, mu yi shi. An bi, an ɗauki waɗannan matakan. Amma komi kaga ba daga Allah ya zo ba, bai tasiri. Haka ne takunkumi wannan ba zai tasiri ba, insha Allah. Kuma tsadar rayuwa da a tare da takunkumin da an ka sa muna, da da Allah mu mun ɗauke ta jarabta ce, amma duk da haka nan muna namu ƙoƙari wada tsadar rayuwar nan, ko ma ba su ɗaga takunkuminsu ba, mu samu sauƙinta. Da rai da Allah kuma sauƙinta za mu samu.
Insha Allah za mu ci jarabawa.
To wannan kenan. Mai sauraro, kaɗan daga cikin hirar da aka gudanar a yau ɗinnan 10 ga watan 12 shekarar 23 da muke ciki da shugaban juyin mulkin sojojin jamhuriyar Nijar kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP, wato Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda aka gudanar da hirar da shi a yau ɗinnan kamar yadda kuka ji muka tsakuro muku, wanda ya batu akan abin da ya shafi ECOWAS da kuma takunkumi, wanda kar ku manta a yau ɗin ne dai ake kyautata zaton ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta janye takunkumin bayan zaman da ta yi a yau a babban birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya. To sakamakon dai ya gudana bayan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta kammala taron, ta fitar da wata takardar sanarwa wadda ta haɗa kwamitin da zai bibiyi zama na musamman ga ƙungiyar sojojin juyin mulkin tare da neman haɗin kansu akan su saki shugaba Muhammad Bazoum tare da wasu al'amura dai da suka bujiro musu, wanda ban dai suka yi barista wannan lamari kamar yadda shugaban ECOWAS ɗin, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya faɗa, muddin suka yi biris da wannan kwamiti to takunkumi zai ci gaba da zama a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai bayan hakan dai kun ji abin da Janar Abdurrahmani Tchiani ya faɗa cikin tauhidi da tawakkali da miƙa lamura zuwa ga Allah mai kowa mai komai. Ya ce sun dogara da Allah kuma Allah zai isa musu. Bayan haka kuma suna sake yin wasu dabarun da kuma ƙirƙiro wasu lamuran da zai rage musu raɗaɗi ko da ba a janye wannan takunkumi ba. A cewar Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda kuka ji a cikin wannan takaitacciyar tattaunawar da muka tsakuro muku. Mai sauraro, da wannan zami roƙo tare da fatan Ilahu Jalla ya dafa wa wannan tanta haliki ya kuma taya masa ya shiga lamarinsa. Sakamakon zaman da aka yi na ECOWAS ba a sami daidaito ba kan cire takunkumin. Muna roƙo Allah mai girma mai rangwame da ka kawo sauƙi da rangwamen kamar yadda ka yi alkawari ga mabiyanka kuma masu kyautata maka zato. To muna roƙo Allah ka shiga lamarin jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen takaitaccen rahotannin namu a cikin wannan lokaci. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.